Alhamdulillah, hankaka nake bayarwa. Bakin hankaka, kan hankaka yanzu, kan hankaka yanzu haka. Idan abu ya kulle ma kai sama da ƙasa, ka kasa gane gabar da kudu da arewa, gabar da yamma, abu ya kasa yiwuwa maka kwata-kwata, ko kana son wani ne ka kasa samun hanya, ko kuma kina son wani, ko kuma wani yana son wata, an kasa samun mafita kwata-kwata. Ka je gun masu maganin gargajiya ka ce su baka kan hankaka busasshe kawai ka ɗauka. Ka nema wuta, ni na faɗa, ka gwada. Ka nema wuta ka kira sunan mace, amma za ka buɗe bakin ba. Sai ka samu ka buɗe bakin. Ka kira sunan mace, ni wane kaza Allah nake so ka kama min. Nan da awa kaza ya neme ni da kansa, ka tofa cikin bakin sai ka rufe bakin. Ba ka rufe bakin ba, sai ka nema wuta ka saka. Zai fara hayaƙi, ka bar hayaƙin farko ya tafi. Har ka san dai ya fara ƙonewa, hayaƙin ƙarshe ɗin sai ka turara hannayenka. Ka ringa shafa fuskanka, turara hannayenka ka shafa sau bakwai. Ka bar sauran ya yi ture. Awannin da ka saka a ciki ba zai taɓa wucewa ba, sai Allah ya kawo maka ɗauki. Bakin hankaka, bakin hankaka. Idan ƙuraje ya fito wa mutum ko kansa ne, in har bai fara yanka jikinka fa, in ƙuraje ne, in ka ƙona ka haɗa da mai, kowane kalan mai ka shafa a wajen yana kashe, yana kashewa gaba. Ƙafan hankaka, ƙafafuwansa, ƙafafuwan hankaka. Idan ka samu ƙafafuwan hankaka guda biyun ka haɗa, ka ƙona, yaro ƙaramin da ya yi shekaru da dama baya tafiya, ko kai da kanka gwiwowinka ba ƙarfi ko ƙafafuwanka ba ƙarfi, ka saka a mai ka ringa shafa ƙafafuwan. Kwana 3 za ka ga jijiyoyin Allah ya ba su ƙarfi. In kana son tafiya ƙasan waje, ka kasa samun hanya, fiffikensa su suke yin aikin tafiya. In kana so ka je wani ƙasan da ka kasa samu, ko ka kasa samun biza, ko kasa samun hanyar tafiya, ni ne na faɗa, kar ka yarda da ni, kar ka kira ni a waya, kar ka zo wajena, abunda na faɗa ka ɗauka kawai ka yi sa. Fiffikensa, ba duka fiffiken ba fa, za ka zara ne guda bakwai. Fiffiken hagu guda bakwai, fiffiken dama. Ka zo ka ɗauki reza ko almakashi ka yayyanka ƙanana ƙanana. Ka nema wani kasko ƙarami, ka sa duka a ciki, ka ɗaura kan wuta ya ƙone. Ba ya ƙone ya zama toka ba, wannan tokan ne za ka ɗiba kaɗan, ka kira sunan ƙasan da kake so ka tafi. Ka kira sunanka da na mamanka. Abin da kake buƙata ka faɗa ci, ka tofa sai ka saka. Ka bar ruwan ya zauna kamar minti 30, sai ka shiga bayan gida ka yi wanka da shi. Shi ko ina za ka iya wanka da shi.